بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Yau 19 ga watan Rajab, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 10 ga watan biyu, shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 246 a cikin karatunmu na Almuwatta ta al'imamu Malik rahmatullahi alaih, babi na 378, nikahul mut'a, hadisi na 1178. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب نكاح المتعة.
Na'am, ya ce babu nikahil mut'a. Imam Malik ya ce babun auren mut'a. Al-mut'a asalin ma'anarsa jin daɗi. Amma abin da ake nufi da shi a shari'a, kamar yadda Malik ya fassara shi a cikin al-Mudawwana, shine an-nikahu bi ajal. Aure da iyakance ajalinsa. Mutum ya ce zai auri mace da sharaɗin cewar auren na kwana kaza ne, ko mako kaza, ko wata kaza, ko shekara kaza. Ko kuma ya ce, kamar yadda Ibn Habib ya ce, idan ya shigo gari matafiyi ne, sai je ya samu mace ya ce, to zan aure ki, amma ni ba mazauni ba ne, duk lokacin zan aure ki iya gwargwadon zamana, in na tashi zan tafi, shikenan babu aure a tsakaninmu, ki kama gabanki in kama gabana. To wannan shine auren mutu'a, wanda da an halatta shi a farkon musulunci, sannan aka haramta shi. Kuma kamar yadda Ibn al-Arabi yake cewa, yana daga cikin abubuwa waɗanda suke ba a saba ganin su ba a cikin musulunci, a halatta abu a haramta shi, a sake halatta shi, a sake haramta shi. To wannan haka ya faru ga auren mutu'a. Shi yasa aka ɗan samu saɓanin da aka samu a farkon musulunci, duk da yake ba saɓani ne mai tsanani ba, saɓanin Abdullahi ibn Abbas ne da kuma waɗansu sahabbai waɗanda hannun ba su san da cewa an shafe hannun, an shafe halaccin ba, saboda wannan abin da ya faru dangane da shi. To Imam Malik ya kulla wannan babin domin ya tabbatar da abin da yake shine hukuncin Allah dangane da shi. Sai mu karanta hadisan mu je. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahya ya zanta min hadisi an Malik, daga Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri.
عن عبد الله والحسن ابني محمد بن علي بن أبي طالب.
Daga Abdullahi da Al-Hasan, ‘ya'yan Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, shine Ibn al-Hanafiya, wanda ake masa Ibn al-Hanafiya.
نعم.
Na'am.
عن أبيهما.
Daga babansu shine Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, ibn al-Hanafiya.
عن علي بن أبي طالب.
Daga Ali ibn Abi Talib.
رضي الله عنه.
Allah ya yarda da shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
نهى عن متعة النساء.
Ya hana yin auren ya hana wato mutu'a da mata.
يوم خيبر.
A ranar yaƙin Khaibar.
وعن أكل لحوم الحمر الإنسية.
Da kuma ya kuma hana gabarin cin wato naman jakan gida.
نعم.
Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya ce ya zanta min hadisi an Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab.
عن عروة بن الزبير.
Daga Urwata bin Zubair ibn al-Awwam.
أن خولة بنت حكيم.
Cewa Khawlatu bintu Hakim, wato Ibn Umayya as-Sulamiyya.
دخلت على عمر بن الخطاب.
Ta shiga wajen Umar Ibn al-Khattab.
فقالت: إن ربيعة بن أمية
Sai ta ce masa: Haƙiƙa shi Rabi'ata bin Umayya
استمتع بامرأة.
Ya yi mutu'a da wata mace.
فحملت منه.
Kuma ta yi ciki, ta yi masa ta ɗaukan masa ciki.
فخرج عمر بن الخطاب فزعا.
Sai Umar Ibn al-Khattab ya fita yana wato cikin yana cikin razani, ya razana.
يجر رداءه.
Yana jan mayafinsa saboda gaggawar fita.
فقال: هذه المتعة.
Yace wannan mutu'a ce.
ولو كنت تقدمت فيها.
Da a ce wato na samu wanda ya riga ni a wajen yin hukunci a kanta.
لرجمت.
Da na yi masa rajamu, wato da na jefe shi. To wannan hadisan, hadisi na farko hadisi ne marfu'i, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Sayyidina Ali ya bayyana hanin mutu'a. To fa'idar wannan hadisin shine cewa a yanzu a cikin duniyar musulmi babu waɗanda suke cewa mutu'a ta halatta sai 'yan Shi'a. To kuma madogar su 'yan Shi'a suna cewa idan aka samu abu wanda yake na saɓani, to suna riko da abin da Sayyidina Ali ya faɗa. To shi yasa Malik da kuma daga bayansa Bukhari ma wannan hadisin ya kafa hujja da shi a kansu kan cewa ita mutu'a ɗin nan an hana ta. Saboda haka in dai da gaske suke suna bin Sayyidina Ali, bai halatta ba su ce za su yi riko da cewar mutu'a halal ce, tun da gashi Sayyidina Ali abin da ya bayyana ba ma shi kaɗai ba, har da wannan hadisi ne na Ahlul Bait ɗinsa. Ballantana a ce Ahlus sunna ne suka rawaito, Ahlul Bait ɗin da yake Ahlul Bait ai su ne Ahlus sunna, amma wai su a wajen su. Muhammad ibn al-Hanafiya a ɗansa shine ya ruwaito. Na biyu kuma Malik ya kawo a hadisin asar ɗin Sayyidina Umar, abin da ya faru gare shi a zamaninsa. To shi ma yana da fa'ida, saboda waɗansu suna cewar Sayyidina Umar shine ya haramta mutu'a, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, kamar yadda 'yan Shi'a suke faɗa. To wannan Imam Malik da ya kawo wannan ya nuna wato za mu fahimci, in muka tattara da sauran hadisai za mu fahimci yaya aka yi, me matsayin Sayyidina Umar dangane da hana mutu'a, tunda Sayyidina Umar bai isa ya haramci ko halacci ba, sai dai ya isar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya halatta ko ya haramta.
Na'am.
To, na farko wannan hadisin na Sayyidina Ali radiyallahu anhu, su waɗanda suka ruwaito hadisin duk mun san su banda Abdullahi da Alhassan, ƴaƴan Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Shi Abdullahi shine wanda ake ce masa Abu Hashim. Shi mutanen ‘yan Saba'iya wato suna kasancewa tare da shi, waɗanda suke cewa Muhammad ibn al-Hanafiya shine mahadi na ƙarshen zamani, wato babansa kenan, kuma bai mutu ba, kuma zai dawo ƙarshen zamani. Yaƙidar su kenan. To suna laruwa da shi wannan Abu Hashim, har ma ana su ne wanda ake ce musu Alhashimiya, daga cikin firƙar Hashimiya, suna danganta kansu ya zuwa gare shi. Amma dan saboda amma dai wajen malaman hadisi sun karɓi hadisin sa, tare da cewa ɗan uwansa shi Alhassan ya fi aminci a wajen malaman hadisi. To amma duk su biyun haka al-Imam Malik ya fitar da hadisin su. Kuma ka san duk hadisin da kaga Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta, duk wanda kaga Imam Malik ya ruwaito hadisi a wajensa, to ya nuna wannan amintacce ne a wajen Malik. Dan wata ran an tambaye shi, me kake faɗa dangane da wani? Sai ya ce, har ra'aitahu fi kutubi, ka gan shi a cikin littattafai na? Ya ce eh, ya gan shi. Ya ce, idan ra'aitahu fi kutubi fa huwa thiqa, in dai ka gan shi a cikin littattafai na to amintacce ne. To haka ma Bukhari ya karɓi hadisin sa. To ballantana ma in ma akwai wata magana a kansa, shi ɗan uwansa Alhassan babu wata magana a kansa. Bukhari ya fitar da hadisansa banda wannan da sauran hadisai. Shi kuma mahaifinsu Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib shine wanda ake ce masa Muhammad ibn al-Hanafiya. Shi ba baya daga cikin ƴaƴan Nana Fatima, karnan Hassan, kanin Hassan da Husaini ne. Domin Annabi Sayyidina Ali bai yi ma Nana Fatima kishiya ba, bai yi mata kuma kulle ba, bai yi mata sadaka ba. Amma lokacin da aka yi yaƙin ridda, da aka kama waɗanda 'yan Banu Hanifa, daga cikin waɗanda aka kama to har da kuyanga da aka ba mu Sayyidina Ali, ita ce ake ce mata Hanafiya, daga Banu Hanifa, wanda ake danganta ta ga Banu Hanifa. To ita haifa masa wannan ɗan Muhammad ibn al-Hanafiya, wanda shine ɗansa na farko bayan ‘'ya'yansa daga Fatima. Shine ɗansa na farko bayan ‘'ya'yansa daga Fatima bint Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ba ruwansa da sha'anin Shi'a, dan shine ya ruwaito cewa ya tambayi Sayyidina Ali, Radiyallahu anhu ya ce wane ne ya fi kowa a cikin al'umman nan bayan annabinta sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce Abubakar. Ya ce sannan wa? Ya ce sannan Umar. Sai ya ce sai ya ce sannan kai. Dan ya san in ya ce masa sannan wa zai ce Usman. Sai ya ce sannan kai. Sai ya ce a'a, ni dai musulmi, ni dai ɗaya ne daga cikin musulmi waɗanda suke gama garin musulmi. Ya tawalu radiyallahu anhu. To kaga inda yana kan aqidar Shi'a ai ba zai ruwaito wannan ba. Kuma shine yake cewa sahabbai sun kasance suna faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan Abubakar, sannan Umar. Saboda haka shi baya daga cikin ma waɗanda suke ganin fifikon Sayyidina Ali akan Abubakar da Umar. Wanda su Shi'a su ba tsaya a nan ba ma, ba wai kana kawai suna ganin fifikon Sayyidina Ali akan Sayyidina Abubakar da Umar ba ne, ƴan Rafida na wannan zamanin, bal suna tsine ma Abubakar da Umar din. To amma shi ya sallama. To shine Muhammad ibn al-Hanafiya ya ruwaito wannan hadisin daga babansa Ali ibn Abi Talib cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha an mut'atin nisa. A riwayar Bukhari ta wannan hadisin ta hanyar Sufyan ibn Uyayna cewa a Sayyidina Ali ya gaya ma Ibn Abbas anna Aliyan qala li Ibn Abbas naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an mut'atin nisa wa an akli luhumil humur al-insiya yawm Khaybar. To wannan sababin hadisin kamar yanda waɗansu riwayoyin suka nuna ba ta Bukhari ba, cewa Sayyidina Ali ya wuce Ibn Abbas yana fatawa akan cewa ya halatta a yi mutu'a. Sai ya ce masa, sai ya gaya masa wannan hadisi don ya janyo hankalinsa ya zuwa ga wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. To wannan ya tabbata hani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya nuna ke cewa kenan a gabaninsa halacci ya tabbata, imma halacci albara'atul asliya wa imma halacci da izini na shari'a. To hadisin Ibn Mas'ud ya bayyana cewa halacci ya bayyana ba da bara'atul asliya, shine abu dama yana nan ana yin sa ba a hana shi ba, shine ake ɗaukan sa bara'atul asliya. To sai daga baya kuma sai a hana shi, to wannan ba zai zama to shafe hukunci ba. Amma wannan abin da ya faru ga mutu'a, hadisin Ibn Mas'ud ya nuna cewar an halatta shi nassan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sun kasance suna yin tafiya, kuma in suka yi tafiya gwagwarci ya musu tsanani, tafiya jihadi da suke yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu izini su yi mutu'a. To sannan ranar yaƙin Khaibar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, kamar yadda Sayyidina Ali ya ruwaito ana. To amma waɗansu, wannan shine abin da ya tabbata a nan cewa Khaibar ne ba Hunain ba, kamar yadda waɗansu ruwat suka ruwaito. Akwai daga cikin ruwat wanda ya ruwaito shi daga Yahya ibn Sa'id daga Malik cewar yawma Hunaini. To wannan shine ya ɗaya daga cikin misalin alhadithu shadh a wajen malaman hadith. Alhadithu shadh shine hadisi da malami amintacce zai ruwaito amma ya saba ma wanda suka fi shi yawa. Shi Abdul Wahhab Thaqafi amintacce ne, Yahya al-Qattan amintacce ne, suka ruwaito, al-Thaqafi ya ruwaito daga Yahya daga Malik, amma sai ya ce yawma Hunainin ba yawma Khaybara ba. To sai aka ce duk ya saba ma wanda suka ruwaito hadisin nan daga Malik, ya saba ma wanda suka ruwaito hadisin daga Ibn Shihab az-Zuhri. Saboda haka hadisin nasa sai ake ce masa shine ratsatse ash-shaz, shine ma rawahu thiqa mukhalifan liman huwa aula minhu. To saboda haka a wajen Sayyidina Ali wannan shine ya tabbatar ranar yaƙin Khaibar ne. Munasabar hada abubuwan guda biyu, da auren mutu'a da cin naman jakin gida, saboda dukkanin su biyun Ibn Abbas yana ganin halal ne kuma yana fatawa da haka. Shi yasa Sayyidina Ali ya ambace su tare cewa duk abubuwan dukkan su guda biyu haramcin su ya zo lokacin yaƙin Khaibar. Kuma wannan shine mafi inganci. Kun ga wannan riwayar ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutu'a ranar yaƙin Khaibar da kuma cin naman jakin gida.
Amma a sauran riwayoyin kamar ta Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutu'a da mata da cin naman jaki a ranar yaƙin Khaibar. To biyun ne ranar yaƙin Khaibar, ko cin jaki din ne ranar yaƙin Khaibar, ko ka mutu'a din ce ranar yaƙin Khaibar? To nan ma masu ruwa sun dan sassaɓa. To ɗaya daga cikin fa'idar wannan riwayar ta Malik shine ya bambance, ya nuna kan cewa mutu'atun nisa ranar yaƙin Khaibar ɗin. To sauran hadisai kuma kamar hadisin Jabir radiyallahu anhu, afwan, hadisin Anas ibn Malik na cewar ranar yaƙin Khaibar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu mutane sun yanka naman jaki, an ɗora tukwane ana dafawa, ya ce duk a kifar da tukwane, ya haramta cin naman jaki. Saboda haka ranar cin naman jaki har halaccinsa ya tabbata ranar yaƙin Khaibar ba ta hanyar hadisin ma Sayyidina Ali ba. Saboda haka kun ga in ya tabbata cewa mutu'a ranar yaƙin Khaibar ne, to babu iskali akan cin naman jaki, dan shi tun ya riga ya tabbata cewa hanin ranar yaƙin Khaibar ne. Kun fahimta? To wannan raddi da Sayyidina Ali ya yi ma Abdullahi ibn Abbas, ya tabbata cewar Abdullahi ibn Abbas an gaya masa hujja, amma Abdullahi ibn Abbas sanin kowa ne cewa har ya bar duniya bai dawo daga cewa mutu'a halal bace, kamar yadda za mu gani. To waɗansu hadisai sun zo wanda Imam Muslim ya ruwaito cewar ayi auren mutu'a an haramta shi, an haramta shi ne ranar fatahu Makka. Haibar wace shekara aka yi ta?
7.
Shekara ta 7 bayan hijira. Fatahu Makka fa?
8.
Shekara ta 8. To shi Sayyidina Ali da ya ruwaito ya ce yaƙin Khaibar. To waɗansu kuma kamar Rabi' ibn Sabra ibn Ma'bad al-Juhani, shi ya ruwaito hadisinsa kuma yana cikin Sahih Muslim, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu izini da su yi mutu'a na kwana 3 ranar fathu Makka, sannan ya haramta, sannan ya hana su. To kun ga sai ya tabbata cewa kenan an sake hanin, an tabbatar da cewa ranar fatahu Makka ne. To yaya za a yi maganar Sayyidina Ali za mu ɗauka ko maganar Rabi'a ibn Sabra an abihi? Akan haka ne to malamai suka yi ƙoƙarin jam'i tsakanin hadisan nan. Akwai maganganu masu tsawo wanda duk yake so ya karanta magana ya ƙoshi da bayani da tattaro hadisai da hanyoyinsu ga baki ɗaya, ya je ƙarƙashin sharhin wannan hadisin da muke karantawa a cikin Fathul Bari, cikin Kitabun Nikah, cikin Kitabun Nikah, a Kitabun Nikah, babu nahyi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an nikahil muta'a, babin hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga auren muta'a. A cikin Fathul Bari akwai dogon bayani, amma abin da yake zai tattara mana wannan bayanin a taƙaice bayan rairaya ga baki ɗaya daga dukkan maganganun shine cewa shi auren mutu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta masa, ya halatta masa habbai su rinka yi saboda halin tafiya da halin buƙata, halin buƙata saboda suna cikin tsanani, ga ƙarancin mata, ga doguwar tafiya. Saboda haka wannan abin sai ya halatta, ya sa suka yi, ya halatta musu su yi mutu'a. Amma ranar yaƙin Khaibar sai ya sa a sanar cewa Allah ya hana yi, sai ya hana su, sai ya hani. Da aka zo lokacin fatuhu Makka, da aka shiga Makka, da yawan su ba su so da matansu ba. Kuma an san zaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama ne mai tsawo, tunda ma a Makka ma kafin ma ya fita zuwa Hunain sai da ya wajen kwana 20 yana kasaru, ko ba haka ba? A hadisin fatuhu Makka, a wata riwayar an ce 18, a wata riwayar an ce 20. Saboda haka wannan tsawon kwanakin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai izini su yi mutu'a. Shi Rabi ibn Sabira, babansa Sabra ibn Ma'bad, ya ce da shi da baffansa sai suka tafi suka ga wata, hadisin yana cikin Muslim, suka ga wata mace kai ka ce wato ya za a ce ma Taguwa wadda take matashiya, kai ka ce matashiyar taguwa ce wajen kyau da kuma kai wuyanta sai ka ce wuyan barewa don kyau. Suka su biyu, kowanne ya ce yana so ya auren mutu'a da ita. Ta ce musu, "Me za ku bani?" Kowa ya ce mayafinsa, rida'insa. Ya ce to shi baffansa nasa bargon ya fi kyau, shi kuma nasa bai kai kyan na baffansa ba, amma kuma ga ƙuruciya ga kyau, ya fi baffansa kyau. Ta kalli bargonsa, ta kalle shi, ta kalli bargon baffansa, ta kalle shi, ta ce, "To, da bargo koma baya da kai garan mun a ni kafi mun." Shikenan sai ya mutu da ita kwana 3. Bayan kwana 3 sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huɗu ba, ya ce, "Ya ku mutane, ayyuhan nas, ya ku mutane, inni qad azintu lakum fil istimta'i bin nisa, na yi muku izinin ku yi mutu'a tare da mata. Wa innaha haramun wa inna Allaha qad harramaha ila yawmil qiyamah. Allah ya haramta ta har ranar alkiyama. Allah ya haramta ta har yaushe? Har ranar alkiyama." Saboda haka wannan nassi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba za a sake halatta ta ba. To wannan shine hujja, shine kat, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam Muslim ya ruwaito shi. Sai dai shi Imam Bukhari ya fi rinjayar da wannan hadisin na Sayyidina Ali saboda isnadin sa ya fi. To amma idan aka kama hadisi, in muka ce hadisin Sayyidina Ali shine hujja, to za a iya kawo mana hadisin, ba ma hadisin kawai Rabi' ibn Sabra ba, za a kawo mana hadisan da suka, akwai hadisin Salamata ibn al-Akwa da Jabir kan cewa a lokacin fatahu Makka sun yi mutu'a. To fatahu Makka kuma ta zo bayan Khaibar. Kaga sai a iya cewa wannan shafewar da Sayyidina Ali ya faɗa an sake goge shafewar. To amma wannan hadisin na Sabra ibn Ma'bad da ya ce wa inna Allah qad harramaha ila yawmil qiyamah, Allah ya haramta ta har ranar alkiyama, kaga shikenan ya kashe dukkan saɓani. To wannan shine magana wadda take ingantacciya. Amma dangane da saɓanin sahabbai, da an yi saɓani, daga baya kuma babu wanda ya saba sai Abdullahi ibn Abbas, sai almajiransa. To amma shi kansa Ibn Abbas, kamar yadda Bukhari ya ruwaito, an tambaye shi Abu Jamra shine Nasr ibn Isa ibn Imran ko Abu, ya ce, "Sami'tu ibn Abbas, na ji Ibn Abbas, su'ila an mut'atin nisa, an tambaye shi kan yin mutu'a, auren mutu'a da mata, farakhasa, sai ya rukhsa, ya ce babu ayi. Faqala lahu maulan lahu, sai wani baran bawa, wato yantaccen bawansa, ya ce masa, inna ma zalika fil hali shadid, wannan fa a cikin halin tsanani ne, wa fin nisa'i qilla, kuma a lokacin nan babu isassu mata, ba su da yawa. Fa auna hawahu, ya faɗa masa wannan. Fa qala Ibn Abbas, na'am, ya ce eh, haka ne. To shi Ibn Abbas yana kan wannan, amma shi kansa an ruwaito cewar bai halatta ta ba sai yayin da mutum yake cikin, wato sai kamar lokacin in mutum ya shiga cikin halin da cin wato a mushe ya halatta a gare, wato sai a cikin halin larura. Shi ma Ibn Abbas bai halatta ta. To amma halaccin ya shahara gare shi daga almajiransa 'yan Makka da almajiransa na Yaman, duk akan haka suka tafi. Har ma ana yin, wato har fatawar ma aka ɗauke ta ana ta yaɗa ta, ana ta yin waƙe ma a kanta, ana ta yin waƙe cewa ya kai wanda ka zo aikin hajji, bana haɗa ka da ‘yar kyakkyawan mace mai ni'imar jiki ba, an kai riko da fatuwar Ibn Abbasin ta zamanto ita ce abokiyar zamanka har sai mutane sun yi shirin za su bar Makka. Wato in ka zo Makka kai muta, in ka zo aikin hajji kai auren muta.
Aka ce Ibn Abbas da ya ji wannan ya ce subhanallah, ya ce shi bai halatta ta ba sai a hali cikin halin tsanani, amma waɗansu sai suka ɗauke ta fiye da haka. To kuma wannan saɓani na Ibn Abbas a bayan bayyanar hujja sai ya zamanto kamar ijma'i ne akan cewa auren mutu'a ɗin nan haramtacce ne. Ya zamanto cikin al'ummar musulmi ba waɗanda suka saba sai 'yan Rafida, sai 'yan Rafida, 'yan Shi'a su ne kaɗai suka saba. To kuma a cikin fuqaha'ul amsar ba waɗanda suke akan haka. Kuma hatta malamin da su 'yan Shi'a suke cewa suna bin mazhabarsa shine Ja'far Sadiq, ba suna kiran mazhabarsu Jafariya ba? To shi kansa Imamu Ja'far ibn Muhammad As-Sadiq an tambaye shi akan auren mutu'a, sai ce wannan ai zina ne. Kuma ka tsaya ka duba me bambancin sa da zina, tunda sun ce a auren mutu'a za a iya yin na awa ɗaya, za a iya yin na awa ɗaya. Ka zo ka samu mace kan cewa ku yi aure na awa ɗaya, me bambancin da ka je ka kama ɗakin, ka je ɗakin ta a sabon gari? Ba bambanci. Saboda haka shi yasa sai Jafaru Sadiq ya ce hiya zina, ya ce zina ce. To kaga idan 'yan Shi'a suna koyi da Jafaru Sadiq, abinda za su samu kenan. Amma kuma suna da ruwayoyi tili a cikin littafinsu Alkafi da ake danganawa ya zuwa ga Jafaru Sadiq cewa ai ladan da mutum yake samu a cikin auren mutu'a wato ya mafi ladan aure na sahihi. Dan suka ce wai gumin da mutum yake yi yayin da yake alaƙar auratai, yayin da yake alaƙa tare da matar da ya aura na auren mutu'a, daga kowane gumi, digon gumi, in digon gumi, digon gumi daga shi Allah zai halicci mala'ika 70,000 wanda har Allah ya naɗa ƙasa ya ne masa istighfari daga ɗigon gumi guda ɗaya da zai tsago. To kaga ko auren da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah da manzansa suka halatta babu wani rikici a cikinsa, an faɗi irin wannan ladan? To kaga da gani ka san akwai shaidanci a ciki. To sai shi ɗaya asar ɗin na Sayyidina Umar radiyallahu anhu, cewa shi Rabi'atu bin Umayya shi ba sahabi ba ne, tabi'i ne, cewa yayi auren mutu'a da mace kuma ta yi ciki. To shine Hawlatu bint Hakim ta je ta gaya ma Sayyidina Umar radiyallahu anhu, shine ya fito a razane yana jan mayafinsa yana cewa wannan ita ce mutu'a. Da na samu wanda ya gabace ni, wato daga da na samu hukunci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko hukunci daga Abubakar radiyallahu anhu, shine su ne suka gabace shi, yace da ya samu sun jefa wanda ya mutu'a da shi ma ya jefe shi. To wannan waɗansu sai suka ce Sayyidina Umar shine ya haramta mutu'a. Suka ce Sayyidina Umar radiyallahu anhu shi ya haramta mutu'a. Kuma daga cikin waɗanda abin da yake ishtibahi da waɗannan su ne abin da aka ruwaito daga Jabir ibn Abdullah da Salamata ibn al-Akwa. Suka ce Jabir ya ce mun yi mutu'a a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da farkon shekarun halifancin Umar, sannan Umar ya hana mu. Kaga me za a fahimci wannan? Kaga za a fahimci cewa Sayyidina Umar ne ya haramta, tunda ya ce sun yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin Sayyidina Abubakar da farkon khilafancin Sayyidina Umar. To abinda zai bayyana cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ba hani yayi ta ƙashin kansa ta ijtihadin kansa ba, bal hani ne yayi nazartar da hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine hadisin da Ibn Majah ya ruwaito daga hadisin Ibn Majah wanda ya ruwaito daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu. A cikin hadisin cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, bari in karanto mana hadisin kan na yi riwaya bil ma'ana. Yace Abubakar ibn Hafs an Ibn Umar, daga Ibn Umar, qala lamma waliya Umar khatab, yayin da Sayyidina Umar ya zamanto khalifa sai ya huɗu ba, fa qala, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adina lana fil mut'ati thalathan thumma harramaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana izinin mai mut'a ta kwana 3, sannan ya haramta ta. Saboda haka Sayyidina Umar wannan yayi huɗu ba ne lokacin da ya zamanto khalifa. Hanawa yayi ta ijtihadin kansa ko ya isar ma da al'umma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne? Kun ji hadisin aiko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana izinin yin mutu'a na kwana 3, sannan ya haramta ta. Wannan Ibn Majah ya ruwaito. Al-Baihaqi kuma ya ruwaito, ya ce sa'ida Umar, daga dai hadisin Abdullah Ibn Umar, ya ce sa'ida Umar al-minbar, Umar ya hau kan minbari, fa hamidallaha wa athna alaihi, ya gode ma Allah, ya kirarin ban girma a gare shi, sun qal, sannan sai ya ce ma balu rijali yankihuna hadhihi al-mut'a ba'da nahyi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anha. Me ya samu mutane suke yin wannan auren mutu'an bayan hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare shi? To da wannan kun ga Sayyidina Umar a wannan hadisin ya nuna kan cewa ya san ana yi kenan ko? Yace me yasa mutane suke yi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana? To wannan shi zai fassara maka abin da Jabir ya ce faɗa. Mun yi mutu'a a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin Abubakar da farkon khilafar Sayyidina Umar, sannan Umar ya hana mu. Cewa lokacin da suke yi suna yi ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, amma hanin bai riske su ba. Tunda waɗanda alal misali sun san an hana lokacin yaƙin Khaibar, sai kuma suka san an yi izini a ranar fatahu Makka, kuma saboda kusancin lokacin izinin da aka yi na kwana 3 ne, bayan kwana 3 aka sake hanawa. Kaga abu ne wanda yake zai kuma taron fatahu Makka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je da sahabbai da yawa, kusan sahabbai Madina gabaki ɗaya, da kuma irin su Huza'a waɗanda sauran ƙabilun Larabawa da suke kewaye da Madina duk sun bi shi wajen zuwa fatahu Makka. Amma to wannan yawan ba mamaki ya zama to kan cewa waɗansu ba su san cewar da aka yi izinin an zo kuma an haramta ba. Saboda haka suka ci gaba da yi har sai da Sayyidina Umar abin ya zo, sanin ya zo masa, kamar yanzu wannan hadisin na Muwatta cewa da aka gaya masa ai gashi wata mace har ta yi ciki ga Rabi'ata bin Umayya, ya firgita cewa abin har ya kai ga haka, ya firgita. Saboda kenan ya nuna cewa bayan hanin Annabi sallallahu alaihi wasallam amma mutane suna yin wannan. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu abin da ya sani wannan dogon bayanin dan saboda shubuhat yanzu da ake sawa. Saboda yanzu har ya kai fa kan cewa ma wanda ma akwai mutane da dama wanda ta haka aka ja su zuwa aqidar Shi'a dan su yi auren mutu'a, dan su yi sharholiya. Saboda haka sai ka ga mutum an ce yayi mutu'a da mata 20, mace kuma a ce ta yi mutu'a da maza 15. Mutane su zamanto kamar karnuka. To ban da karnuka ta ya za ina tsarki na addinin musulunci? Ina tsarki na addinin musulunci? Al'afaf, kamewa. In za a halatta mutu'a ta zamanto har ranar alkiyama ana yi, meye ma'anar a kange mana aure da mata huɗu? A ƙyale mu mana kawai mu ta kwasa. A hankali ma ba zai wato hankali ba zai dace, duk wanda ya san ruhin shari'a, hankali ba zai dace a ce mutu'a halal bace. Har waɗansu suna cewa wai Ibn Abbas ya ce da ba dan Umar ba ya hana mutu'a da ba musulmi da zai yi zina. Wato Sayyidina Umar sanadiyarsa ne ake zina. Saboda in ba saboda wato ya hana mutu'a, inda ana mutu'a ba za a yi zinace zinace ba. To me bambanci? Me ba bambanci? Tunda babu gado a cikin auren mutu'a, ba gado, ba idda, ba saki. Kawai yanda aka haɗu haka za a rabu. Daga ajalin yayi ba sai ka ce na sake ki ba, shikenan ta saku kawai, ajalin ya ƙare, an yi an gama. Shi yasa aka ruwaito Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana cewa wato aure da saki da idda da gado sun shafe mutu'a.
Dan a cikin mutu'a duk babu wannan. Ba wannan, baya buƙatar waliyi. Eh, auren mutu'a ba sai da waliyi ba. To ita za ta aurar da kanta. Sai kawai ku je ku haɗa, sai kawai ku je ku yarjejeniya, shikenan. Kamar yadda zaka je sabon gari, wal iyadu billah. Shedanci ne. Babu saki kuma in ajalin yayi shikenan. Kuma idan aka kare babu idda, ba za ta yi idda ba. Kuma aka samu mutuwa ba gado, hatta ɗan ba zai yi gado ba, sai a bar mata ɗa. Shi yasa ma a Iran ƙungiyoyin kare 'yancin mata suke yaƙi da auren mutu'a. Can garin 'yan shi'an ba, headquarter 'yan shi'a, saboda zaluncin da ake musu, sai a bar mata da 'ya'ya. Kuma wato abin da zai baka mamaki, inda ake yawan auren mutu'a ɗin a Iran, a garuruwan da ake da makarantun addini ne, garin Qum, Mashhad da Isfahan, nan ne suke da kaburburan manyan limamansu. A Qum akwai kabarin a Ma'suma, yar uwar Musa Rida. A can Mashhad kuma akwai Musa Rida, Musa ibn Ja'far ar-Rida. Wai inda mutane suke zuwa, saboda nan garin shine alhazai suke zuwa ziyara. Saboda idan alhazai sun zo ziyara, wato kamar yanda ake yawan zuwa Makka, inda ba dan Allah ya tsarkake mu ba, wannan hanin baya nan, da Makka sai ta zamanto wata abin nan a dandazon wajen fasikanci, ai ta auren mutu. To haka suke yi in an je irin su Najaf, in an je Karbala, in an je Qum, in an je Mashhad. Idan aka zo, hatta a cikin mota in za a tafi, wanda za su yi tafiya din, in mutum ya haɗu da mace, cikin sai su kulla auren mutu'a a cikin mota. In an je kuma garin, in an je ziyara, dama ga hotel hotel ne, wai an je ziyara, a je kabari a yi ta kuka, ana ta karanta addu'o'i, kuma an koma ɗaki a yi ta fasikanci. To shi yasa ƙungiyoyin kare 'yancin bil'adama na mata suke yaƙi da auren mutu'a ɗin, domin ba inda waɗanda suke wayayyu da wanda suke a cikin manyan birane da 'yan wayayyu suke, irin su Tehran da sauran garuruwansu da babban birnin da sauransu, yawanci ba a yi. Amma wancan garuruwan inda ɗaliban ilimi suke, can inda ɗaliban ilimi suke, irin wanda suka tafi karatu, wanda suka tafi karatu, wanda suka je su karatu ko su je su zamanto su zaman Alaramma, ko da ke su suna da alarammomi din ne ma. To a nan duk suke yin wannan fasikancin. Saboda haka sun yi ma Sayyidina Umar sharri da suka danganto cewa sai Abdullahi ibn Abbas yana faɗan cewa da ba don Umar ba da musulmi bai yi zina ba. To abin da yasa na tsawaita wannan bayanin, musamman da bayanin yadda hadisan nan suka zo da kuma yadda ya faru a cikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan wato ai maganin hanyoyi da suke cusa shubha a cikin zukatan mutane. Waɗansu ta haka suke, waɗansu sai su ɗauka ma kan cewar ko ba su zama shi'ar ba, to ai suna bin Ibn Abbas ne, tunda an ce Ibn Abbas yana yi. To idan aka samu saɓani wanda daga baya bayansa aka sami ijma'i, kuma ya tabbata cewar wanda ya saba ba shi da madogara a cikin saba wannan tasa, bar ratsewa yi. Kun san akwai saɓani, akwai saɓawa. Saɓani shine a matsala wadda take kowa yana da fahimta, ya saba wajen fahimtarsa. Amma saɓawa shine ka ɗauki ra'ayi da ya saba ma hujja, da ya saba ma nassi. Kamar Abdullahi ibn Abbas ba saɓani yayi ba, saɓawa yayi. Shi yasa har aka ruwaito Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya gaya masa magana mai kauri, mai kaushi akan wannan mas'ala. To shi tayu yana da shubha Ibn Abbas radiyallahu anhu, amma kai yayin da waɗannan bayanai suka ji yanda sahabbai suka ɗauki abin nan, kaga baka da sauran shubha kan cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta wannan aure, aure na mutu'a. Musamman yayin da aka ga wannan hadisi na shi Rabi ibn Sabra ibn Ma'bad a cikin Muslim, cewa Allah madaukakin sarki ya haramta ta ila yawmil qiyama, har ranar alqiyama.
To akan haka fuqaha'ul amsar duk suke cewa auren mutu'a haramun ne, kuma wannan aure idan aka yi shi ana ɓata shi qabla al-dukhul wa ba'dahu, kafin a tare da bayan an tare, ɓataccen aure ne, za a ɓata wannan auren. Wanda kuma suka yi, to shine malamai suke saɓani, haddi za a yi musu ko ta'aziri za a yi musu? Kaga dai Sayyidina Umar a nan ya ce law kuntu taqaddamtu fiha la rajamtu, da na samu magabaci a cikin wannan da na jefe wanda ya yi. To kaga ya nuna cewa Sayyidina Umar yayi tawakkufi akan ya zartar da haddi, akan ya zartar da haddi. To kun san cikin rahamar Allah shari'ar musulunci ba a, in dai aka samu wata shubha to ana ije hajji da ita. In akwai wata shubha, in akwai wani abu wanda yake zai nuna mutum wato akwai wani ɗan gurguwar fahimta tare da shi, to ba za a zartar masa da haddi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ruwaito ya ce tudra'ul hudud bishubuhat, ana kawar da zartar da haddi saboda shubha. To ita kuma wannan mutu'ar za ta iya zamantowa shubha ga waɗansu mutane, su rinka ganin kan cewa ai a watakila Ibn Abbas a daidai yake, watakila Ibn Abbas a daidai yake, kuma in ne taklidinsa gashi nan ai kowane sahabi kai taklidi zaka shiryu. To kaga saboda wannan shubhar ba za a ce qat'an wanda ya aikata ta ba kamar ya aikata zina ne za a yi masa haddin zina. Amma saboda cewar raunin wannan shubhar, in ma ba a yi masa haddi ba sai an masa ta'aziri, sai an horar da shi, sai an yi masa horo mai tsanani gwargwadon wannan. Kuma yana koma ya zuwa ga ijtihadin shugaba ne, alƙali. Alƙali shine zai gani. Yanzu kamar idan aka kawo masa aka ce ai gashi nan wanda aka kawo masa aka ce yayi auren mutu'a, kuma auren mutu'a ɗin nan wato ya yaɗu a cikin ko ƴan ɗalibai ko ƴan fim ko makamancin wannan, to gwargwadon ijtihadinsa sai ya masa horo wanda yake wanda duk ya san an yi wannan horon zai san cewa in shi ma fa yayi abin da za a yi masa kenan, wannan sai ya sanya shi wato ya ji tsoron aikatawa. To wannan sai aka mai da shi zuwa ga ijtihadin liman, wanda yake wannan shine kaulin mafiya yawan, wannan shine kaulin malamai, kamar yadda yake ma a mazhabar Malik cewa ta'aziri ake yi, ba a yin haddi ga wanda ya auren mutu'a. Ɗan da aka haifa a auren mutu'a kuma ana sadar da shi da ubansa, ba za a ce masa ɗan shege ba saboda shubha. Duk inda aka samu aure da aka ce ba za a yi haddin zina ba ga wanda ya yi wannan auren, to ɗan da aka haifa a wannan auren ana sadar da shi da mahaifinsa. Wa haythu, ina yawan gaya muku wannan baitin na cikin Tuhfa, wa haythu dar'ul haddi yulhaqul walad fi kulli ma min al nikahi qad fasad. Duk inda aka ije zartar da haddi a cikin auren da ya ɓaci, to ana sadar da ɗan da mahaifinsa. Wa haythu dar'ul haddi yulhaqul walad fi kulli ma min an-nikah qad fasad. Wannan ka'ida ce da take a mazhabar Imam Malik akan cewa duk inda aka samu aure da ya ɓaci, in dai ba za a yi haddi ga wanda ya wannan auren ba, to ɗan zai zamanto ɗan mahaifinsa ne. To matsala ta ƙarshe da take da alaƙa da auren mutu'a shine matsalar da aka yi auren mutu'a a niyya ba a sharaɗi ba. A niyyar wato mai auren ba a sharaɗi ba. Kamar mutum ya je karatu ko ya je service, ba ina ba to mutum da ya je wani waje, kar a ce na je na ba wa mutane yadda za su. Mutum ya yi tafiya ko ya je ya yi aure da niyyar cewar ya san zaman da zai yi a wajen nan shekara ɗaya ne, saboda haka yana da niyyar a zuciyarsa cewar idan shekara ɗaya ɗin nan ta yi, to zai saki matar. Shine nikahu bi niyyati talaq.
Kai aure da niyyar zaka sake ta bayan wani lokaci. Kaga aniya mutu'a ce, aniya ko, amma bai faɗa ba, bai sa sharaɗi ba, tunda ita mutu'a ai sharaɗi ce lokacin da za a yi kontragi ake yi, bai sa shi sharaɗi ba yayin da za a ɗaura auren, bai kuma samu fahimtar juna da shi da matar ba akan wannan ra'ayin. Ya ce to kin ga ni wata shekara ɗaya zan yi, kuma bayan shekara ɗaya ɗin nan ba zan iya komawa da ke garinmu ba. Ya ce to ai ba komai, ba dai gara dai ai zaman sunna ba, to shikenan. To amma fa kin san shekara ɗaya zan yi. Kaga me ba ya gaya mata cewa aure ɗaya shekara ɗaya za su yi ba, ita kuma ba ita ce ba komai ba. Kaga sun fahimci juna. To idan aka zo aka ɗaura aure akan wannan, mutu'a ce, ko da ba a faɗi sharaɗin sarihi ba. Amma inda ya ɓoye a cikin zuciyarsa bai faɗi sharaɗin ba, ya yi auren da niyyar zai sake ta a ƙarshen zamansa a wajen ko a iya lokacin da ya sanya, to wannan jamahirin malamai sun halatta shi, illa al-imam al-auza'i. Al-imam al-auza'i ya ce mutu'a ce, ba za a yi ba. Amma sauran malamai suka ce mutu'a bata, wannan bai zamanto mutu'a ba sai da kafa sharaɗi, domin ai ba wanda yake aure da niyyar cewa ya auri matar har abadin abada. Ko mutum zai iya auren mace ya ce ya aure ta, amma idan ya ga in ya ga canjin hali ko in ya ga abu kaza, wala ba zai ci gaba da zama da ita ba, ya kullaci wannan niyyar a ranta. To yanzu wannan sai a ce yayi mutu'a. Amma kaga ai aure ne zuwa ga ajali, sai dai ajalin ba abin ambato ba, ajali ne wanda yake aka fassa, wato wanda yake aka sifanta shi, duk da ba iyakance shi ba. To amma da yayin da ya zama to a cikin niyyarsa ne ya kullace shi, ba a sharaɗi ba, ba a kuma al'ada ko fahimtar juna tsakaninsa da matar ba, to sai mafiya yawan malamai, a kusan ilahirin malamai suka halatta haka, in banda Imamu ahli Sham, al-Imam Abu Amr Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i. Wannan ita ce matsala ta ƙarshe da take da alaƙa da auren mutu'a. Na'am.
باب نكاح العبيد.
Ma mutum to alhamdulillah, minti 10, alhamdulillah. Babu nikahil abid, babun auren bayi.
قال
Wato bayi a nan ya haɗa bayi maza da bayi mata. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yahya ya zanta mun hadisi an Malik.
أنه سمع ربيعة بن أبي عبد الرحمن.
Cewa ya ji Rabi'ata ibn Abi Abdurrahman, shine wanda ake ce masa Rabi'atul Ra'i. Rabi'atul Ra'i, ba dai fahimta ba wajen iya kiyasi. Shine babban malami wanda mahaifinsa da zai tafi sai ya bar ma matarsa dukiya, ya bar ma matarsa dukiya da cikinsa, ya ce idan an haifi ɗana ki kula da shi, ki masa tarbiyya. Shikenan sai ya dawo, da ya dawo ya zo zai shiga gida wajen matarsa, sai ya ga ɗan saurayi ya ce, "Malam, ina za ka?" Ya ce, "A'a, kai fa, kai ina za ka? Kai wane ne kai?" Ya ce, "Wannan gidanmu ne." Ya ce, "To ni ma gidana ne." Sai ya je ya gaya ma mahaifiyarsa, sai ta ce, "Kai, mahaifinka ne, mahaifinka ne." Sai ya tambaye ta, sai ya ce mata, "To ina ajiya ta da na baki, kuɗin da na baki?" Sai ta ce, "Ba ka ce in kula da tarbiyyar yara ba? To idan an yi sallah ka je masallaci ka ga ɗanka." Sai ya je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gan shi yana ginshiƙe a jikin, yana kishingide a jikin al'amudi, an kewaye shi, mai fatawa na yi, mai ɗaukan hadisi na yi. Sai dawo ya gaya mata, sai ce, "To a nan na kashe kuɗin." To kaga investment kenan. Investment kenan, ayi investment a cikin kuɗi. Mu abin da ba ma yi kenan, mu abin da ba ma yi kenan. Sai ka ga a cikin yan uwanmu Yarbawa, sai ka ga mace ƙosai take toyawa, amma ta sa ɗanta ya tafi har ƙasashen waje domin karatu da wannan tuyan ƙosan. Mu ko idan muka tara, sai dai mu ce za mu tara, da kyar za mu biya kuɗin makaranta, amma sai mu shirya a tafi umra.
Da mace da yara gabaki ɗaya a tafi umra. A kashe a cikin tafiya guda ɗaya abin da za a biya kuɗin school fees ɗin shekara ɗaya a cikin kyakkyawan makaranta. Ya gwammace su rinka zuwa makarantar yanda suka je haka za su dawo. Ba za a kashe kuɗin akan wannan. Kun ga yadda ake investment cikin ilimi. Kisar Rabi'atu bin Abdurrahman ibn Abi Abdurrahman, Rabi'atul Ra'i. Na'am.
يقول.
Yana cewa
ينكح العبد أربعة نسوة.
Kuma shi Rabi'a daga cikin abin nan ɗinsa, wato Mali, mahaifiyar Imam Malik, yana yaro ɗan shekara 9 ko 7, na manta, tsakanin 7 da 9, ta ɗaura masa rawani, ta ce rinka zuwa majalisin Rabi'a, ka rinka kula da ladabinsa kafin ka soma koyon iliminsa. Da kula da shi, shi Rabi'a kenan. Na'am. Yace yana cewa
ينكح العبد أربع نسوة.
Bawa yana auren mata huɗu, tunda Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Shi ma ai bawa ne. Khitabin da aka yi ma 'ya'ya khitabi ne ga bayi, saboda haka bawa zai auri mata huɗu.
قال مالك.
Maliku ya ce
وهذا أحسن ما سمعت في ذلك.
Wannan shine mafi kyan abin da na ji akan wannan. Wato kenan akwai saɓani. Wannan ƙaulin shine ƙaulin Alƙasim, shine ƙaulin daga cikin fuqaha us-sab'a, shine ƙaulin Salim ibn Abdullah bin Umar da Mujahid da Zuhri. Sauran malamai kuma suka saba, suka ce an ruwaito daga Sayyidina Umar da Sayyidina Ali cewa bawa mata biyu kawai zai aura. Shine kaulin Shafi'i da Abu Hanifa, cewa bawa ba zai auri sama da mata huɗu ba, kamar yanda wajen saki, iyakar haddin saki na bawa ya saki biyu, shi ba shi da saki uku. In ya saki biyu shikenan macen ta rabu da shi, sai har ta tanki hazojan gaira, sai ta sake aure. To sai suka ce wajen auren mata ma biyu zai aura, kamar yadda kuma ake mayar da haddi a kansa rabi, to wajen aure ma sai a nisabin aure sai aka suka ce rabi za a yi. To amma Malik sai ya ce hada ahsanu ma sami'tu fi dhalik, ni wannan shine yafi kyau na abin da na ji akan wannan. Wato ya san da wancan kaulin, ya san da wancan sabanin, kuma ya san wanda suka faɗa, ga Umar, ga Ali, ga Abdurrahman bin Auf, amma ya ce baya tare da su. Wannan maganar ta Rabi'a ita ce wadda take mafi kyau. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce
والعبد مخالف للمحلل.
Bawa shi ya sha bamban da almuhallil, wato wanda yake auren kashe wuta.
إن أذن له سيده ثبت نكاحه.
Idan wato ubangidansa ya masa izini, aurensa zai tabbata. Wato idan bawa ya aure ba tare da izinin ubangidansa ba, to idan aka sami izinin ubangidan, auren sai ya tabbata. Saɓanin almuhallil, wanda ya auren kashe wuta, idan ya je wannan auren, ko daga baya wato an samu hanyar da za a kyautata shi, wannan auren ba zai kyautata ba. Ba kamar baya, wato aure ne wanda yake ɓatacce ra'asan, saɓanin auren bawa ba tare da izinin sayyadinsa ba. Za a ɓata idan sayyadin, idan ubangidan ya bashi izini sai ya tabbata. Na'am.
وإن لم يأذن له سيده
Idan kuma ubangidansa bai masa izini ba, sai a raba tsakaninsu.
فرق بينهما.
To kaga inda ya sha bamban da nikahul muhallil kenan. Wato zai iya, idan aka ba da izini kaga auren yana nan, saboda haka aure ne wanda yake a ƙashin kansa ba ɓatacce ba ne, saboda haka zai iya tabbata idan aka rataya shi da sharaɗi. Kamar wato aure ne da aka yi da waliyi makusanci baya da wato a waliyi manisanci ya aura bayan akwai waliyi makusanci. Kamar akwai ɗan uwa, sai ɗan uwan uba sai ya aura aura, sai ya ɗaura aura bayan ga ɗan uwa shaƙiƙi, amma sai ɗan uwan uba sai ya ɗaura auren, ko kuma ɗan ɗan uwan uba, ɗan ammi, sai ya ɗaura auren. To haka shi ma wannan auren, idan shi ɗan uwa shaƙiƙi wanda shine aqrabu, mafi kusanci, in ya ba da izini shikenan auren yayi. In kuma ya ce bai yadda ba, to sai a raba auren, a sake ɗaurawa da yaddarsa. Na'am. Eh, a'a, qabla dukhul. In an riga an yi dukhuli shikenan.
In an yi dukhuli, in an riga an yi dukhuli, ba a ɓata shi, sai a ƙyale shi tunda an samu waliyi. Sai dai saboda haƙƙinsa aka ce in ba a yi dukhuli ba sai a ɓata. Sai dai idan waliyin uba ne, in waliyin uba ne, ko an yi dukhuli an haifi 'ya'ya, ko an yi dukhuli an haifi 'ya'ya, in ba da izininsa ba ne, sai an ɓata wannan auren, sai an ɓata shi. Na'am.
والمحلل.
Shi ko mai auren kashe wuta, an san mai auren kashe wuta, kun tuna shi ko nikahu tahlil. Na'am.
يفرق بينهما على كل حال.
Ana raba tsakaninsu a kowane hali. Wato ana raba a tsakankaninsu a kowane hali, daga shi mijin wanda ya aura domin ya halatta ta ga wancan mijin nata na farko, ma'ana sawa'un qabla dukhul ko ba'da dukhul.
نعم، إذا أريد بالنكاح التحليل.
Idan ya zamanto abin da yake nufi da wannan auren nasa shi idan ya halatta ta ga mijinta na farko da ya sake ta saki uku.
قال مالك.
Maliku ya ce:
في العبد إذا ملكته امرأته.
A cikin bawa idan matarsa ta mallake shi, bawa ne yana da mace, sai aka ɗaga shi za a sayar da shi, sai matarsa ta saye shi. Na'am.
أو الزوج يملك امرأته.
Ko kuma miji ne yana da mata baiwa, sai ya mallake ta, aka ɗaga ta za a sayar da ita, sai ya saye ta.
نعم، إن ملك كل واحد منهما صاحبه.
To mallakar kowane ɗaya daga cikinsu, ko mijin ko matar, ga ma'abucinsa.
يكون فسخا بغير طلاق.
Wannan fashu ne bi ghairi talaq, ɓata aure ne ba tare da saki ba. Kun san akwai fas, shine a ɓata aure, akwai kuma at-talaq. Al-fashu baya buƙatan a ce an yi saki, kawai ɓata shi ake, ba sai ka ci, wato kamar fita daga sallah ne, in alwalarka ta kare, ba sai ka ce assalamu alaikum ba, kawai ka fita daga sallah, ba sai ka ce assalamu alaikum ba. To shine misalin fasku a wajen aure. Na'am.
وإن تراجعا بنكاح بعد.
Idan suka dawo ma juna a cikin aure, suka dawo ma juna da aure ba'du, bayan wannan rabuwar da suka yi, bayan sun mallaki ɗaya daga kowanne, in aka samu mallakar auren ya ɓaci, to sai daga baya kuma suka sake dawowa, suka ce to a zo a sake ɗaura aure.
لم تكن تلك الفرقة طلاقا.
Wannan rabuwar da suka yi ba za ta zamanto saki ba, sai zamanto sun dawo da igiya uku ta aurensu. Suna nan da cikakken aurensu, tunda wannan rabuwar da aka yi ba saki ba ne.
قال مالك.
Maliku ya ce:
والعبد إذا أعتقته امرأته.
Bawa idan matarsa ta ‘yantar da shi.
إذا ملكته.
Idan ta mallake shi.
وهي في عدة منه.
Tana kuma cikin idda daga gare shi.
لم يتراجعا.
Ba za su dawo ma juna ba.
إلا بنكاح جديد.
Sai dai da aure wanda yake sabo, sai dai da aure wanda yake sabo. An fahimta? Mutum ne, bawa ne, sai matarsa ta saye shi. Da ta saye shi, kaga in ta saye shi, an ce kowanne idan ya mallaki sahibinsa za a ɓata auren, ko za a ɓata auren. To sai an ɓata auren, tana cikin idda, sai kuma ta yadda cewa su dawo su sake wani aure yanzu a cikin iddar tata. Sai ta ce, sai suka yi yarjeje, sai suka yarda akan su yi kome, su koma ma juna. To ba za su koma ma juna ba sai an sake ɗaura aure. Ba za su ce kawai shikenan ba, ba kamar kome ba ne. Nan inda wannan attaraju'i tsakanin bawa da matarsa yake bambancin da raja'a kenan. Nan taraju'in sai an ɗaura aure, kuma za a ɗaura auren nan a cikin idda, inda idda ta saki. To kun ga nan inda ake ɗaura aure kenan a cikin idda, inda ake ɗaura aure kenan a cikin idda. To kaga wannan matsalar ita ta amsa min jiya wata fatawa da aka yi min daga Germany. Nace musu su bugo min ƙarfe 10 a su ji bayani. Ga amsar su ana cewa idan mutum ya saki matarsa, idan mutum suka yi hul'i da matarsa tana cikin idda, kun san hulu'i saki ne ba'ini, ba a yin kome a cikinsa, ko? Dan idan matarka ta baka kuɗin sadakinka aka raba aure, kuma aka ce kana da ikon kai mata raja'a, me amfanin kenan yin hulu'i? Haka kenan ba ta sami yanci ba. Saboda haka baka da ikon yin raja'a ga matar da aka yi muku hulu'i tare.
Saki shine ake cewa saki ne ba'ini. To sai suka daidaita da juna, tana cikin idda ba ta yi aure ba, cewa ta haƙura, ta je ta karɓi wannan, in an yi sakin ta karɓa, to ya sake kawo wani sadakin sai a sake ɗaura aure. To za a jira sai ta gama idda ne, ko tun da idda ta sace za a ɗaura aure? Eh, na'am.
Iddarsa ce za a ɗaura aure.
Iddarsa ce za a ɗaura auren. Shine kaga wannan abin da wali yake faɗa. Na yi taraddudi saboda ban ga wannan far'in ba, nace sun go min da daddare. Eh, na san yana bin karatu na, zai ji daga jami'a.
Shi da aure da aka yi fasa
Na'am. An fahimta? Na'am. Saboda wannan shine abin da ya danganci nikahul abid, auren bayi, insha Allah. To alhamdulillah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. نعم.